Hukuncin yin zikiri ko salati liman yana huɗuba? A zuciyarka ba a so a ga bakinka yana motsi, so ake yi ka nutsu ka ji wani saƙo liman yake ɗauke da shi yau Juma'a. Ai amfanin yin huɗuba kenan. Fastami'u wa ansitu. Tun yayi shiru ya saurara. Shi yasa aka ce in kai magana ma kayi lagau. To kun ga ashe kenan so ake yi saƙon da liman ya zo da shi ran Juma'a, mutum ya nutsu ya ji wani saƙo ne. Kai kuma liman, saƙon da zaka kawo ran Juma'a, kai nazari akan wani saƙo ya kamata ka isar wanda zai sa mutane, ko dai a babin aƙida, ko a babin ibada, ko a babin mu'amala, ko a babin akhlaq. Ka duba wani hali mai kyau kamar gaskiya ko amana ko tausayi ko rahama ko haɗin kai ko son juna ko zumunta, kai huɗuba a kai. Ko kai magana kan kasuwanci ko aure, ko ka ɗauki ɓangaren ibada, sallah ko azumi ko zakka ko haji, kai huɗuba a kai, ko wani babi na tauhidi ko na aƙida, ka shirya huɗuba a kai. Ko kuma wani abu da ya taso wa musulmi wanda ya kamata a wayar musu da kai, ko wani abu da ya taso wa musulmi wanda ya kamata san halin da ake ciki, ko a yaba wani abu, ko kuma a faɗakar da mutane bisa hatsarin wani abu, ko a ƙarfafa wani abu gwiwa. Kamar yau a cikin huɗuban mu mun yi huɗuba ne akan al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma ganin kafafen yaɗa labarai sun faɗi abin da mai girma gwamna ya na saba dokar hana auren jinsi a Kano, wato hannu, sai na ga wasu 'yan boko aƙida suna suka. Mu kuma da muka san hatsarin da ake ciki, mu kaga ayyabo za mu yi. Tunda idan aka yi wannan dokar, mun san da wuya a samu wani ya zo ya ce zai soke ta. A an ka sauke ta ma ka sauke kanka. Don aka yi wannan dokar, mu za ta taimaka mana da muke umarni da kika muke hani da mummuna, da mun danki mutum yana yunkurin yin auren jinsi sai mu kai shi kotu. Kun ga ta taimaka mana. Kuma ko ba yanzu ba, wanda aiwa ya ce ai ba yanzu, a'a, ita doka amfaninta ko nan gaba. Kuma a hakan ma kun san mutum nawa muka kama sun yi yunkurin yin haka. Akwai lokacin da na sa aka kamo da yaron da mai hotel din da abokansu, kowa sai har mai unguwar har iyayen sai da na sa aka je aka tura su. Aka tura mana fasta, yara sun sa hular kaboyi guda biyu, za su yi aure, za su yi fati. Duk da suke a nemo musu. Allah ya taimake mu aka gano hotel din, aka gano ranar da za a yi bikin, aka gano mai hotel din, aka gano waye, duk aka kamo su har da manajan hotel din. Nace a je a nemo iyayensu. Iyayensu ma ba sani, mai unguwannin ma nace ku nace kowa kuma a zo da abokansa guda shida. Dan daga abin yana yaɗuwa ko baya yaɗuwa. Aka zo da abokansu shida shida. Aka zo da iyayensu. Kafin mu fara har an fara nema musu lauyoyi daga ƙasar waje, a turo lauyoyi su zo su kare su. A suna da yanci ai. So suke a gwada a Kano ko a gwada a Sokoto ko a ina ko wasu manyan jihohin musulunci a arewa, a faɗa a kafafen yada labarai cewa an yi kaza. Kaga mu aka wulaƙanta. To insha Allah nan ba zai faru ba. Kuma Allah ya taimake mu, abubuwan nan ba mu san ana yi ba, ba mu san meye ba, mu san sanda za a yi, ba mu san a inda za a yi ba. Amma a cikin sai an nemi wani, Allah cikin ikonsa ya tona mana asirin su. Tun an yi ya za mu sani? An sa abu za a yi da daddare, anguwa kaza, a rana kaza, a guri kaza, ba zuwa gurin muke ba, ba mu'amala muke da masu yi ba, ba mu san halin da ake ciki ba, ta kaka muke sani? Allah cin ikonsa wani sai kawai kaga ya buga waya wani dan hizba. Ya ce, na da magana. Ina da magana. A sanar da kwamanda a guri kaza za a yi kaza rana kaza, ga ma fastar. Shike ne mu tura yan hizba, haka ga an yi sa'a kuma an je an samo su. To kaga wannan taimakon Allah ne ma, shi yake mana yaƙin. Allah ya sa mutanen Kano masu san addini ne, masu kishin, masu son musulunci ne. In mutum ya gana ba daidai ba, sai kaga ya sanar. Kuma wannan ba ƙaramin aikin musulunci ba ne, ba ƙaramin jihadi ba ne, kaga za a yi barna ka sanar da waɗanda kasancewa za su iya yin wani abu akai kuma su yi wani abu akai. In ji wani kira daga Lagos, ya ce wata mata ta ɗebe ‘ya'yanta guda biyu ta gudu Lagos. Ga ta ta sauka a tasha, su kuma sun ganta. To da haka suna so su sako ta a mota, amma mu tura wani a tasha, tana jira a tasha, a riƙe ta a danƙa ta a hannun iyayenta kar ta sake gudu wani guri, da yara biyu tare da ita. Wani kuma ya mana yake cewa ga wani can ya shirya mata guda 12 har da masu ƙananan shekaru zai gudu da su. Muka je tasha muka danƙe su, duk ga fasfonan su muna da su gaba ɗaya. An musu passport, za a fita da su ƙasar waje aikatau.
Kuma sai aka ƙi hawa jirgi a Najeriya. In an kai su Lagos sai a shiga Kwatano, daga nan sai a hau jirgi. Kaga ba wani bayani da za a samu game da su. Muka danka su a hukumar NAPTIP ko muka sa ido. Sannan za ka ga wani ya ɗebi 'ya'ya biyar ya tafi tasha. Jami'anmu na nan a tasha. Sai a ga shi wata kala, su wani kala, ko shi wani yare, su wani yare, sai a ce zo, waɗannan yaran ina ka samu su? Kana jin Hausa, su ba sa jin Hausa, ko suna jin Hausa kai baka jin Hausa, ko kai wata kabila ne su wani kabila ne, me haɗa ku? Ƙarshe wani sai ka ga an kama shi ya saci 'ya'yan na zai gudu da su. Ba ƙaramin aiki ake fa fa. Wallahi ba ƙaramin aiki ake ba. 'Yan hizban nan, duk da kaga ɗan hizba ka ce masa sannu da aiki. Me hukuncin sujada da ake yi idan ana karanta Alƙur'ani? Shin wajibi ne? Sujada ba wajibi ba ce a yi sujada, amma an so a yi sujada a gurare 15 a ƙira'an Hafs, 11 a ƙira'an Warsh. Idan mutum zai tafi sujjada a cikin sallah, shin hannunsa zai fara kaiwa ƙasa ko gwiwarsa? Hannu zai fara kaiwa. An kace zaka sauka da gwiwa in ba ƙwari gare ka ba, kuma ka gwada ka gani. In kana iya yi a matsayinka na matashi, ka bari ka ɗan ƙara shekaru. In zaka sauka da gwiwa fa, duk ƙarfinka ya dawo kan ƙafarka. Mai ciwon ƙafa ba zai iya wannan ba, mai shekaru ba zai iya wannan ba. To da haka hannunka ya kai shine sauƙi, ko musulunci sauƙin yake duba. Idan mutum ya kisan kai sai aka kashe shi, shin ya kuɓuta a wajen Allah? A'a, ai haƙƙin uku ne. Haƙƙin Allah sai kun je kun haɗu da shi. Kashe wanda ya kashe ɗin haƙƙin dangin ne. Faqad ja'alna li waliyihi sultana. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyihi sultana. Fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. So in aka kashe mutum, an biya haƙƙin su wanda ya kashe musu ɗan uwa. Sai haƙƙin shi wanda aka kashe, sai kuma haƙƙin Allah da aka kashe masa bawa. Shi yasa aka ce wanda aka kashe zai kama wanda ya kashe shi, su je gaban Allah, ya ce salhu lima qatalani, tambaye shi Allah da matata ko da ‘'ya'yana ko ina kasuwanci ko ina sana ilimi ya zo ya kashe ni ba dalili, tambaye shi mene masa. La ya'riful qatil fi maqatal wala al maqtul fi maqutil. Za a yi zamanin da kai da ka kashe mutum an tambaye ka baka san dalili ba, shi da aka kashe shi bai san me yayi ba, kai da ka kashe shi baka san me yayi ba. Kawai ya dan bindiga daɗi ne kawai. Yace malam, akwai muna gaba da amini na, ina so mu shirya da shi, zan iya roƙon Allah ya shirya tsakanina da shi? A'a, tashi za ka yi ka je ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan girman kan Allah yake so ya ga a cikin ku, wa zai fara cire shi? Ai shi in an ɓata, shedan ne yake shiga tsakani ya ce wa zai fara ya ma wani magana, sai ya ziga ka ya ziga shi. Amma da za ka je ka aje naka girman kan kawai ka je ƙofar gidansa ka ce assalamu alaikum, kai mutumi na kwana biyu ba kai sa ba, eh ka zo ne, assalamu alaikum. To shi yanzu shedan zai ce masa ka gani ba, dole shi ne ya kasa, da ya ci gaba za a ci gaba nan da shekara 1000 ma. To amma a gurin Allah kuma kai kafi, wa khairuhuma man bada'a bis salami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an bata, to wanda ya fi alheri a gurin Allah wanda ya je nema a shirya. Amma kana gaba da mutum yana gaba da kai, ka shiga ɗaki ka kama addu'a, bayan ga abin da annabi ya ce ka yi. Ka cire wannan girman kan aka rama kalla. Yanzu nan da an tashi karatu wuce gidansa, sati mai zuwa ka ba mu labarin abin da ya faru. In ma za ka sai ruwa a nan gurin ka haɗa da wani lemo ka je ka ce a kai wa yara, ka gani ba ku shirya a daren nan ba. Ita gaba kowa ya gaji da ita, amma wa zai nemi a shirya shine ake ɗaukar lokaci. Wa zai fara sakkowa ya karɓi wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, khairuhuma man ba da bis salam. Wa zai fara nema a shirya? Da kaje ka ce assalamu alaikum shikenan. Kuma a gane shiri daban, ci gaba da hulɗa daban. Shiri shine duk sanda kuka haɗu assalamu alaikum, assalamu alaikum, to an gama.
In kuna buƙatar hulɗa ku ci gaba, in hulɗa ba za ta yi ba aƙalla dai an haɗu a gaisa. Amma a haɗu ka kalli nan ya kalli nan, ba a ga. Saboda in mutum ya taho ka taho, kai kana ganin bayansa, shi yana ganin bayanka. To sai Bahaushe da yake yana da basira da hikima sai ya ce ba sa ga maciji. Ma'ana da za ka hango maciji a bayansa, shi ya hango maciji a bayanka, ba za ka gaya masa ba zai gaya maka ba, saboda kowa so yake maciji ya harbi ɗan uwan don ya ji daɗi. Kai, wannan abin yayi muni fa. Shi za ka ce ba sa ga maciji, to gaba ta kai gaba. Ma'ana ba wanda zai ga maciji zai sari ɗayan ya gaya masa. Wannan abin ka yi haƙuri kawai ka je ka, tunda ka ji wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka cire girman kai, ka je ka yi masa sallama, ka ji abin da zai ce. In kai sallama sau ɗaya ya sha kunu, kai sau biyu ya sha kunu, sai suka ce to sai an jima. Sai ka sake ɗaukan kamar wata 2. A yanzu wannan saƙon da ka sa ya rage maka ƙarfi. Sai ka sake komawa. In kai sau uku bai sako ba, to sai ka shigar da mutane. Mu sai mu sa a kira shi, mu sa a kira ka. Akwai wanda suka daɗe suna gaba da muka kira su kuma an shirya. Muka ce to kai abokinka ne, kai ɗan uwanka ne, kuma kowa yana kallon kowa da kirki, me yasa kuka ɓata? Muka ce ba sai kun ba mu labarin dalili ba, kawai ku gaisa ku rungumi juna. Shikenan abu ya wuce. Wai ba laifi mutum ya karanta Fatiha kaɗai a cikin sallolin farilla? A'a, Fatiha da sura aka ce. In ka yi Fatiha ma kaɗai a inda ake Fatiha da sura, kai Fatiha kaɗai, ai ka yi ragi ko? Yawwa. In kuma inda ake Fatiha kaɗai kai Fatiha da sura, ka yi ƙari. Wannan da kaga an rubuta ɗin na kara makalla, ka tsaya a nan, kaka ƙirƙiro naka. Dan kaji Albani ya ce wasu lokuta ana karanta Fatiha kaɗai, wasu lokuta kuma ana yin Fatiha da sura ma a kowace raka'a. To wannan nadir ne, shaz ne, ba wai abu ne da ake yin sa kullum ba. Wanda ya ce wai shin babu sujudu sahwi inda mutum ya ɓoye inda ake bayyana ko bayyana inda ake ɓoyewa, in jiwa? Kai kan littafin da ka karanta ya gaya maka ana yi ne akan ziyada da nukusani. Mazahib takwas ne. Ba mazhabin muke karantawa ba, kowace mazhaba ka faɗa a fiqh in dai wannan akan wannan mas'alar ce, duk tana nan Shaukani ya rubuta a cikin Nailul Autar. Amma mu muna yin amfani ne da wanda muka ga mazhaban mu tana kai, kuma shine daidai. Wa man naqasa wa zada sujada qabla salami. Wanda ya bayyana inda ake ɓoyewa, wanda ya ɓoye abin da ake bayyana ko? Wannan ya ƙara inda ake ɓoyewa ka bayyana, me kai? Ƙari. Inda ake ɓoyewa ka, inda ake bayyanawa ka ɓoye, me kai? Sai kai sujada. Mu ka san Malikawa ne. Yawwa. Malikiya muke yi, tsuntsurutun malikiya. Amma in mun ga gaskiya a wani guri, to fa ba wanda ya isa ya hana mu mu ɗauka. Yawwa, in wani ƙauli a malikiya yana da rauni, sai muka ga wani ƙauli kuma ya ci karo da hadisi ko kuma ba shi da hujja mai ƙarfi, to za mu tsallaka mu je mu ɗauko wancan ƙauli mai aiki da shi, kuma na nan a Malikawa mu. Yawwa. Saboda Imam Malik ya ce ya gina mazhabarsa ne akan Qur'ani da hadisi da ƙiyasi da kuma ijma'i da sauran aqwal da ya faɗa. Idan aka kai malam, idan aka aika mutum kasuwa ko wani waje sai aka ba shi kuɗin napep sai ya tafi a ƙasa, menene hukuncin wannan kuɗin idan ya tafi ya ci? To ai kafarsa ce napep ɗin kenan. Kai ne aka ba kuɗi aka ce ka shiga mota ko ka hau babur, sai kake buƙatar kuɗin sai ka tafi da ƙafarka, yanzu ƙafarka ce babur ɗin ka ko? Tunda ba ragi aka samu ba, in ragi aka samu sai a ce ka da ragin, amma ƙafarka ce ka lissafa ka ga tunda an ce ka hau babur sai ka ga cewa kuɗin hawa babur ɗin da aka ce ka hau za ka iya tafiya a ƙasa. In ka da sai ka ce wallahi da yake ina buƙatar kuɗi sai na tafi a ƙasa, ga kuɗin mashin ɗin sai na sa a jihu. Shi ma wanda ya aike kan dariya zai yi, ya ga kana da buƙata a ƙara maka wasu kuɗin kenan. Mahaifina da mahaifiyata sun rasu. To malam, ina so in yi musu sadaka jariya, zan iya gina musu masallaci ko makarantar islamiyya? Sosai kuwa. Lokacin da Sa'ad bin Ubada mahaifiyarsa ta rasu, yana mata biyayya.
Sai zo ya samu Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ya Rasulullah, mahaifiyata ta rasu, amma rasuwan nan ta yi irin ta gaggawa, ba ta yi rashin lafiya mai tsawo ba. Na san da ta yi magana za ta ce ai mata kaza. To gashi ta rasu bata ce ai komai ba, me kake ga zan mata ya amfani? Ce alaika bil ma, ka je ka sama mata rijiya, ka gina rijiya, dan adam ya sha, tsuntsu ya sha, dabba ta sha, ai amfani da shi, mahaifiyarka za ta samun lada. To da haka masallaci yana cin gurin da ake ibada kullum kullum, makaranta yana gurin da ake ibada kullum kullum, a karanta Qur'ani, a karanta hadisi, a karanta fiqh, a salatin annabi, duka ladan yana koma ga mahaifiyarka. In kai masallaci za a yi sallah, za a yi karatun Qur'ani, za a yi ɗaurin aure, za a yi lacca, za a yi wa'azi, duka ladan za a yi ta rubuta mahaifiyarka. Kaga in kana da hali, kai mata masallaci, kai mata makaranta, kai mata rijiya, kuma ka ci gaba da kula da masallacin da rijiyar don kada ladan ta yanke. Wannan abu ne mai kyau, ka yi haka in kana da hali. Yawa shine duka biyun ma sai ya musu. Sai ka ce da mahaifina da mahaifiyata Allah ka ba su wannan ladan. Aw waladin salihin ya da'u lahu. Wanda ya ce malami ne nake sallah da kaya mai najasa, ban tuna ba sai da na idar, ko kuma na cikin sallah sai na tuna. Ai malam wannan karatun ahlari ne. Wanda yana tsakar sallah ya tuna a jikinsa akwai najasa, me zai yi? Sai i yanke qata, sai ya yanke ya je ya wanke. Idan kuma sai da ya gama sallah ya tuna akwai najasa, a ada fil waqti. Malam karatu ne mai sauƙi yana ahlari, tsallakewa kuke ku yi nisa, mutum sai ya tsallake daga baya baya. Duk karatun nan na ƙasa ƙasa ne. Ka je ka jaddada ahlarinka a karama kallah. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya yafe mana.